Sunana Muhammadu Ɗan Tsito, sarkin ruwa na Guru da kewaye. Wato ni an haife ni a local government ɗin Ringim, amma kuma Allah ya alƙawarin na taso na komo Guru fiye da shekara 50 ina Guru. Kuma har Allah ya alƙawarin ina Guru ba da aiki sai kamun kifi. Kuma har na zama ni ne sarkin ruwa na jama'a, shugaban jama'a. Allah ya yi alƙawarin da rabona lokacin da aka yaga jihohi, bayan an yaga jihohi aka yaga hakimai, aka zo aka yi sarki, aka zo aka yi lawanai. Hakimi ya nemi jama'ar Kwarawa ya ce suna so su kawo mai shugaba guda ɗaya, shi ma a nan ɓangaren sa wanda zai ji daɗi. Aka gayyace mu gaba ɗaya muka je ƙofar hakimi. To jama'a Kwarawa wasu suka ce ni za su baiwa wannan sarauta, ni zan riƙe ta. Sai na ce musu ku yi haƙuri, ai ni ɗin ba zan iya riƙewa ba. Aka yi ta fama dai, aka ce dai dole sai ni ne zan riƙe. Aka zo, ka san duk abin da za a yi ba za a rasa adawa ba, ko ba haka ba ne? Waɗansu suka yadda, waɗansu suka ce ba su yadda ba. To amma tunda Allah ne ya baiwa, babu yadda za su yi, dole sai suka yi haƙuri, sai aka bar mun. Na zo dai muna cikin wannan fadama, muna ta gogawa a cikin fadaman nan. Tun fadaman nan tamu wani lokacin daga an ce an yi ruwan sama ɗaya, biyu, ruwa zai zo ya mamaye mu. Har Allah ya alƙawarin aka zo aka yi mana dam, suka zo suke riƙe mana ruwa. Ruwan nan wani lokacin sai su hana mu ma ruwan. Yanzu dai gashi muna son ruwan babu, dam ba su sako mana shi ba. Kuma abin tun yana hawa ya zo kullum shekara sauka yake ƙar, sauka yake ƙar, kullum shekara sauka yake ƙar. Kifin da muke kamawa shi ma sauka yake ƙar, sauka yake ƙar. To gashi dai har Allah ya kawo mu muka zo cikin wannan lokaci. Kuma muna ganin in dai ana ci gaba da yin wannan abun kullum shekara, abun namu ya dinga taɓarɓarewa kenan. Amma in Allah ya taimake mu, gwamnati ta taimaka mana, ko taiwa gwamnatin tarayya magana, ko gwamnatin jiha, ko gwamnatin local government, suka zo suka yi wa mutanen dam ɗin magana akan maganar ruwanmu wannan. Mu fa muna samun ƙarancin ruwan nan. Muna so a taimaka mana ake sako mana ruwan nan akan lokaci. In ba a sako mana akan lokaci, sai ruwa, sai lokacin ma sai ruwan sama ya ƙare, ko lokacin sai ga an sako mana. Kuma idan babu ruwan sama, shi ruwan sama yana taimakawa wannan ruwa na ƙasa. Saboda idan ya zo lokacin da in ba ruwan sama, daga ƙar sai ya jiƙe ƙar ɗin da zai yiwo sama. Amma in ga ruwan sama an danna ruwa, to duk inda ruwa ya tafi gaba ɗaya sun tafi da ruwan sama da na ƙasa gaba ɗaya, babu wani matsala. To ba za su sako mana ba sai ruwan sama ya ɗauke. Yawwa, shi dai wannan fadama tamu ta Guru, tun ni dai a gani na a taƙaice iya zan kwatanta daidai ni lokacin da nake, ko ba haka ba ne, kamar shekara 50 muna taruwa gaba ɗaya mu Kwarawa. Tun da ba musunci da yawa, musuncinmu da kali, ƙugiya, koma, har za mu yi gayya mu tafi badin. A zo a yi gayya a cika badin, a yi ta su, a yi ta su, a yi ta su. Bayan wannan, idan wannan ya ƙare, a zo a yi faɗin ƙugiya, a zo a yi faɗin kali, a zo kuma idan ruwan kogi ya zo a kebi ana zuba ƙugiya, ana zuba kali. Har yanzu Allah ya kawo mu muka samu wani baƙon masunci, don a nan ɗin baƙo ne tunda bai fi shekara 20 ba. Mali da buzu, kwankwambi, wata wai ya sunanta abin nan ɗin nan mai biyu ɗin nan kai? Ganga, ganga. Buzu, ai akwai ganga mai guda biyu ɗin nan. Yawwa, to kaga duk waɗannan yanzu sai suka zo. Sai suka zo suka mamaye duk gaba ɗaya dai muke taruwa, muke cin abinci, kowanne ya je ya sa. In Allah ya so yarda, Allah zai baka abin da zaka ci a gidanka. To amma muna buƙatar a taimaka mana, gwamnatin tarayya da ta jiha da ta local government da ta abin nan dai. Yawwa, tsarin gudanar da sun a wannan lokacin akwai lokaci.
Akwai ruwan da muke tarewa, idan mun tare sai lokaci ya yi, shugabannin ruwan a Garbi suke da kafin ya dawo nan, su za su gayyata kuma a zo a yi taro, a zo a yi sun. To yanzu Allah ya kawo mu lokaci jama'a ta yi yawa, ya zama abin kowa da kowa. Sai muke zuwa babu wannan lokacin, kuma an sako mana su katala ne, su menene, su yayi ne, su menene, an sako mana su duk sun tare ruwan, babu dama yadda za a yi irin wannan ɗin. Amma yanzu kowa da kowa yana higa, sai ya higa ya zo ya nemi abincinsa a ciki. Yawwa, a wannan lokaci muna da ɓarya, muna da karfasa, muna da tarwaɗa, muna da ƙawara, muna da saro, muna da burdo, muna da jari, muna da yauni, muna da tsage, muna da karfasa. To amma yanzu banda tarwaɗa da karfasa da bargi, yanzu ba mu da komai, duk waɗannan babu su. Wato shi tsage da yana nan wani fari ne haka, yana ɗan zane haka, kuma yana da haƙori, kuma yana da jarutsiya. Ita kuma ƙawara, ita ma tana da jarutsiya amma ba haƙori ba abin, amma tana da wata ƙanƙa haka ita ma, ita ƙawara. Ita kuma kausa, ita ma tana da kaushi haka, doguwa. Kuma jari wani ƙato ne, yana da ƙaton kai shi jari. Yauni kuma shi ma dogo ne, yana da tsinin kai haka. Dubno kuma shi ma wani ɗan gajere ne kututtuɓi, yana da ɗan kaushi haka, sai dai a ƙoshe za ka gan shi ɓulɓul da shi. Eh, ɓarya kuma ƙatuwa ce ita, tana girma sosai, don in an ɗora ma wata in ta girma ba za ka iya ɗauka ba. Eh, kuma tana da wani leɓe a nan, wani mai aska mai yanka. Wato dalilin abin da ya samu wannan suka ɓata a nan, wannan dam ɗin da aka sako mana, da ake ƙin sako mana ruwan akai-akai, kuma aka sako wannan ciyawar ga ta nan kana ganin ta. To wannan ciyawar da su wannan dam ɗin da aka kawo mana, duk su ne suka sama mana matsala. Daman idan ruwan ya taho tun daga can Tiga, daga Tiga idan ya taho ya zo Challawa, ya zo Bagauda, ya taho ya zo nan babu dam, su kuma can ba rariya, haka kawai suke sakowa ruwan a lokacin nan. Amma da Allah ya kawo aka yi wannan dam ɗin na Dingare, sai suka zo suka sa rariya. Idan kifin ma ya zo nan bakinsa nan, ba za su bar mana shi ya taho ba, sai dai namu na nan gabar shine ruwan in ya taho zai taho mana da hi kaɗan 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 hi ma. Shine wannan matsalar mu. Su masu kallo suna zuwa, in suka zo, ai wani lokacin in suka zo buɗe musu suke yi. Kaga idan sun buɗe musu za su ga ya taho. Kaga ba za a ce ko ba za a ce sun ga ruwa yana gudu, sun ga ruwa yana menene. Amma kuma daga sun tafi kuma ya su mayar, sai su rufe kayansu. Kaga su waɗannan ba za su iya faɗan matsalar wannan ba, tunda sun ga ba matsala, ko ba haka ba ne? Yawwa, yawwa. Wannan ruwa na Allah, yanzu haka da ba wannan dam ɗin, da a yanzu haka ruwa yana wannan guraren. To amma ruwa idan an sako daga can ya zo ya higo wannan Dingare ɗin, ai an yanke shi haka. Kaga idan ba ɗaga wannan abin aka yi ba, aka ɗaga wannan, aka ɗaga wannan, ba zai taho ba. Amma in yana kwance kawai sai dai ya taru, ya taru. Yanzu kamar nan ne, wani ba ga jinga ba ce? To kaga kamar jingan nan can, idan aka ɗaga ta sama, idan aka tare, in wannan ya taho, ruwan ya taho nan, ai jingar ita za ta tare wannan, ba zai gangara nan ba. Amma lokacin da kuma aka zo aka sare jingar wannan, a awa 2 zuwa 3 sai ya cika nan gaba ɗaya, ya je har bakin can. Ka gani? To ka ji matsalar da take faruwa. An tare shi, in ya taho daga can su Tiga ɗin, ya zo su Shika Dam ɗin nan, duk ya zo su Challawa, su ya shigo dai duk nan, sako suke yana tahowa. In dai an fara ruwa daman nan su sun sako.
Amma in ya zo nan dingara da ke ƙarshe ne, sai su kama shi su riƙe shi gam. Sai sun ga lokacin da dam ɗinsu ya cika dandam kamar zai musu ɓanna. Kaga wannan lokaci kuma mu nan kuma mun samu matsala, ruwan sama ya ƙare. Bayan ruwan sama ya ƙare kuma nan gun namu duk ya bubbushe, ya bubbushe. To lokacin kuma da zai zo kafin ya cika nan ɗin ya yi gaba akwai matsala. Amma in sun sako mana da wuri, kaga yanzu nan ba ga ruwa ba, to daga ruwa ya zo nan ai ƙara zai tafi ko? To amma idan aka bar shi ya bushe ɗin, kaga in ya zo sai ya cika nan kuma ya yi gaba. Eh, in za a yi su muna neman jama'a. In jama'a suka zo, kowa zai nemi kayan musunci, kuma za mu nema gwamnati. Gwamnati ba mu ba ta taimaka mana, mu Kwarawa. Gwamnati ba ta taimaka mana, ba sa ba mu kayan su. Amma muna jin a wani gun ana yin wannan taimakon, amma mu a gurinmu ba a yi. Dan idan an zo mu da shugabanni, kaga in ana yi, amma za su sa mu ta ce mu rubuta takarda, mu yi wane ne, mu aika. Dan a yanzu ma akwai takardar mu a Damaturu wanda suka sa mu muka rubuta, muka ɗauka, muka kai. Har yanzu ba abin da aka ce mana. Da muka yi musu magana ma ya suka ce ku yi haƙuri, ai yanzu kulora ba da ta hana a yi waye waye. Ka gani? Sai muka zuba musu ido, muka zuba Allah ido. Lambuwan muna buƙatar ƙugiya. Na biyu muna buƙatar kali. Na uku muna buƙatar yadin mali kirta. Na huɗu muna neman jirgi irin wannan. Mu dai da kake ganin mu nan, ina ganin duk wannan taron da kake gani babu wani wanda baya cin amfanin wannan sana'ar. Kuma da ba mu da yawa, da kaɗan ne mu, amma yanzu mun zo mun yi yawa gaba ɗaya. Yanzu mahauta ma dawowa cikinmu suke yi saboda albarkacin sana'ar mu, ko barowa fawa suke suna dawowa cikinmu mahauta ma. To amma albarkacinta ne, amma ƙarɗin da take ba dan tana yin ƙarɗi ba ma, ai da yanzu haka mahauci ma babu maganarsa ko ɗaya, da yanzu babu mahauci, da yanzu mu gaba ɗaya mun karɓe su. To he abar he yake sake yin ƙar, yake sake yin ƙar, yake yin sake yin ƙar. Yawwa, bambancin sana'a su da na yanzu gaskiya na yi ma bayani ai, na ce da ba mu da yawa, amma yanzu kuma mun zo mun yawa. Amma dalili da muka yawa, komai ya riga ya zama abu ne. Kaga da in ka kama kifin ka cika jirgin nan, bakinta ka samu ₦1,000 ko 1,100, kai 700 ma sai ka samu. Amma yanzu in ka cika jirgin nan, da Allah zai taimake ka cika jirgin nan, sai ka dubu fiye da 10,000. To amma kana yi din ko ku 10 ne za ku taru, ba ku iya cika wannan jirgin ba yanzu. Ba zai cika ba, ba ku samu wanda za ku cika ba. Kuma duk wani matsala ce ta wannan ruwaye da ake kawo mana. Yawwa, da in aka yi da duk garurrukan nan da ka sani a nan guri suke kawowa kifinsu, ake dillancinsa. Amma yanzu da abin ya taɓarɓace guru, yanzu sai suka koma Haɗeja tafi nan yanzu, zuwa Gashuwa tafi nan yanzu. Duk gaba ɗaya waɗannan dillalan nan suna Haɗeja, suna Gashuwa. To mu ɗin ma akwai dillalai, don kaga duk nan masu kama masu dillancin kifi ne, amma mafi yawan kifin nasu ba sa sayarwa a nan, Haɗeja suke kaiwa. Saboda dillalan masu sayan ba ainihin suke zuwa nan ba, ba sa zuwa nan, sai Haɗejan suke zuwa. To kaga dole Haɗejan za a ɗauka a je a kai a sarrafa yi. Jiya ma Ladi duk gaba ɗaya sun je sun ciwo kasuwar Haɗeja jiya, sun dawo gida. Kuma duk wanda ya kama nan zai kawo. Duk waɗannan su ne masu saya ɗanye. Idan sun saya sai su tankwahe shi, Sai a sa a ramin banda ga hinan du, sai a gasa shi kuma sai a ɗura a kwali kuma sai a kai Haɗeja. Yawwa, shi wani ai ba dam bane, fadama ce Allah ya kawo mana ita, ba mutum ne ya tona ta ba, fadama ce Allah ya kawo mana ita. Ta taho daga Haɗeja, da ta taho wata ta nan haka ta yi arewa, ta bi garurruka, ƙauyuka har zuwa can iya ƙasar kuma ganan. Wannan wani ya arewa daga nan ya daƙile, wannan kuma wani gun bai fice iya Dimsai ba ya daƙile, wancan kuma da ya ɗauka sai da ya faɗa Garamo, Garamo na Bade na Katagun ya faɗa, suka tafi suka higa Chadi. Amma kamar Bade suna yi, bana ma sun yi. Mu nan da akwai shekarar da aka yi, yanzu wajen shekara, mu ba nan jihar bane ma ai, Jigawa ne ko, shekarar da aka yi a Aura wannan mu mun gayyaci jama'a daga nan mun je, amma mu nan ba sa taimaka mana wannan. Ni ne na farko a nan, kuma in Allah ya sa a karɓa daga hannuna, ai wani za su bai ba ɗana za a bai ba, ko in na mutu wani za a bai ba ɗana za a bai ba. Ƙalubalen da muke samu, mu hukuma ba ta taimaka mana. Idan wani abu ne muka ga ba shi da kyau muka kai doka, ba za a taimaka mana ba, ko ba haka ba ne? Idan mun kai su hukumar ƙasar mu ba sa, babu wani abu da suke mana taimako a harkar kifi, a harkar kwari ba sa taimaka mana. Eh to, ba mun samu nasarori da yawa, dan duk mutumin da yake cin abinci a wannan fadamar, insha Allahu in dai ya shiga ciki ba zai fito haka ba, sai ya fito da abin da zai ci a gidansa. Zuwa kuma muna da gwamnatin tarayya, akwai shekarar da ta ba mu gyaran wuya, muka ɗauko tun daga Badin muke ta yi, muke tun daga can ma muke ta yi, muka yo nan har aka kawo jirage, har aka kawo ni har an taɓa bani jirgin inji mu a wannan lokacin da aka gama. To sai Wutulayan kuma ta zo. Wutulayan da ta zo, kaga wannan shi ne shugabanmu na aikin Wutulayan, akwai mataimakinsa yana Garbi, mu kuma mambobinsa ne. Shine idan aiki ya zo, PN yana Bauchi, Muhammad Ɓoyi zai mar waya, to akwai aiki ya fito, ina zuwa, sai ka gaya su sarkin ruwa, su wane ne, su wane ne, ya gaigaya mana. Idan ya zo za mu je mu zauna mu yi mitin. Idan muka yi mitin, yau za a fara aiki, eh ga lokacin da za a fara aiki, ga lokacin da za a fara aiki. Idan aka zo, idan muka ɗan taɓa kaɗan kuma sai a ce aiki ya ƙare, sai mu koma. Saƙona ne wa 'yan uwana masunta da 'yan uwana sarakan ruwa na ƙasa-ƙasa da haka masu sana'ar kifi, ina musu godiya kuma ina musu gaisuwa, kuma muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana waɗanda za su ke taimaka mana akan harkar wannan kwarin namu, mu ga kwarin ya bunƙasa. Yana da kyau, ni ina so a yi alfahari a ce ruwanmu na Guru ya fi na kowanne, kuma bakwaranmu na Guru ya fi na kowanne, kuma Gurunmu ta fi ko'ina ci gaba. Wato matasa kuna ji na, ku yi ƙoƙari, ku yi himma akan wannan harka tamu ta ruwa. A yi ƙoƙari mu fata kuma Allah ya ɗaukaka mu akan wannan abun namu na ruwa. Idan mu muka ce Guru mun fi ko'ina ci gaba, matasanmu sun fi ko'ina ci gaba, mu kanmu ma dattawan za mu fi alfahari da wannan. Za a ce ko'ina za an ka zo, kamar irin wannan masu zuwa ɗin, an zo a ce a ai Guru, ai alhamdulillah kaza kaza, ai Guru ta yi kyau, matasan su kaza mata, to kaga alhamdulillah burin ya cika. Wannan fadama tamu su taimaka mana da taimako wanda za mu samu mu ma mu baiwa matasan su ma su ci gaba. Idan matasan aka taimaka mana, kowa ya samu ɗan abin hasafi kaɗan, kaga zai godiya. Mu gode Allah, mu gode wa gwamnati ta taimaka mana, mu ma yadda za mu ci gaba, Allah ya ɗaga mu sama.